Haɗin gwiwar jami'an tsaro ƙarƙashin hukumar DSS sun bayyana samun nasarar kashe kasurgumin ɗan ta'adda mai suna Kacalla Yelo ɗan Bakolo tare da wasu 'yan ta'addan kimanin 173 da ke yankin Shinkafa a jihar Zamfara. Waɗannan dai 'yan bindiga sun daɗe suna tada ƙayar baya tare da addabar al'umma. Lamarin rashin tsaro dai lamari ne da ya daɗe na addabar yankin arewacin Najeriya, har ta kai ga an samu saɓanin fahimta tsakanin ɓangarorin al'umma gida biyu. Wasu suna ganin cewa kawai a amfani da ƙarfin soje a murƙushe waɗannan 'yan bindiga da suka daɗe suna addabar al'umma. A ɗayan ɓangare guda kuwa suna ganin cewa kawai abu matakin sulhu a kawo ƙarshen wannan matsala take ci gaba da addabar yankin arewacin Najeriya. Duba da yadda ake ganin cewa akwai lauje cikin naɗi gurin waɗannan matakai da ake bi gurin yaƙar 'yan bindigan. Kawai wasu ne daga cikin mahukunta a wannan ƙasa suke amfani da wannan matsala suna ci gaba da ɗebe dukiyar ƙasa, a dan haka ne kawai suke ta shashantar da lamarin, wanda a mafi rinjayen al'umma suke ganin cewa kawai a sulhu tsakanin ɓangarorin biyu al'umma su gaba da gudanar da lamarin su kamar yadda yake a farko. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji tsokaci na musamman daga bakin mai martaba sarkin Birnin Gwari, ɗaya daga cikin sarakunan da wannan lamari ya daɗe na addabar al'ummar yankunan su, da ya bayyana cewa shi ne abin da ya tsallaka jihar Zamfara har ma zuwa jihar Katsina.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. ‘Yan uwana musulmi wanda muka taru a nan gurin, assalamu alaikum. Ina girmama wakilin gwamna, ina kuma girmama sanata, jajirtaccen namiji wanda da ba shi ba wasu abubuwan nan duk ba za a yi su ba. Ina kuma girmama duk sauran manyan mutane da suke nan da manyan-manyan malamai wanda suka taru nan. Ina ƙara muku sallama, assalamu alaikum. Wato duk jawaban da aka yi ya isa, ba sai mun sake komawa kansu ba. Amma ni ina son in yi magana akan abubuwa ne. Babban abin da zan yi magana ɗaya daga cikinsu shine maganan maƙwabtaka. Na tuna cewa lokacin da gwamnan aka zaɓi gwamnoni 2015, na ba gwamnan Kaduna shawara, El Rufa'i, na ce kaga idan kuna son, ana son mu yi maganin wannan abu, sai an yi magana da duk makwabta, domin duk mutumin da ya raina makwabtansa ya ce shi zai iya yi da kansa, to kaga wannan yana neman fitina ne, musamman idan abin na damuwa ne. Kamar yadda Hausawa suke cewa, wato ba ka iya bayan da za a yi ka ce kawai kana zaune lafiya bayan makwabcinka bai da shi, kai kana da lafiya shi bai da lafiya, to kai ma ciwo kake. Turawa ma suka ce zaman lafiyan garinka ko ƙasanka bai tabbata sai makwabtanka su ma suna zaune lafiya. Na ce ma gwamna ya kira taro, kira gwamnoni. Da gwamnoni suka zo aka yi taro da su, ya kira ne ya ce in zo in shaida. Abin da na gani ya nuna mani cewa da damansu ba su tsammani cewa wato wannan magana na a haɗa kai a yi maganin matsala abu ne mai yiwuwa ba. Saboda haka aka yi magana da na ga yawancin su sun tashi babu wani abu, domin sun yi niyyar cewa kowa zai kawo miliyan 100 saboda a taimaka. An bani bayani cewa gwamna ɗaya ne kaɗai ya kawo nashi, sauran kuma sai suka wuce haka nan. Wato tsammanin su matsalan ta Kaduna State ce, ba haka ba ne. To na son in kira ga duk inda abubuwan da suke faruwa, mu sani cewa duk kai kaɗai jihanka ko yankinka ka tsammani kana iya zaman lafiya, sai ka haɗa da makwabta. Makwabtan nan suna da muhimmanci. Saboda haka wannan jawabi da aka yi da aka ce za a tafi Zamfara daga nan yana da kyau ƙwarai da gaske. Muna fata yadda muka ɗauki wannan abu da muhimmanci, Allah Ubangiji ya mana jagora. Amma ni ina son kullum inda na samu dama irin wannan, nakan Amfani da wata sura ta Alƙur'ani wacce take muhimmiya ce ga dukkan al'umman duniya, inda Allah yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu alazim. Wannan sura ni duk inda aka kira ni in yi bayani ina son in yi amfani da ita. Allah ya faɗa mana cewa muna cikin hasara. To wace hasara ne ta wuce wanda muka gani kamar mu a Birnin Gwari shekara fiye da 20 ba zaman lafiya, ba kwanciyar hankali? Wannan magana ta tashi ta shiga ta mirgina, ta shiga Zamfara, ta shiga Katsina, ta shiga Sokoto. Wannan ya hasara ce. To lalle kam ashe ba mu bi wannan hujjo, wannan ƙa'idoji da aka sa mana ba cikin wannan sura. Wa amilu salihati, muna ayyuka na ƙwarai. Idan ba ma yi, dole ne mu tashi tsaye mu yi. Wata waso bil haqqi wata waso bis sabar, ya kasance tsakanin junanmu muna bayyana gaskiya kuma muna haƙuri da juna. Idan fa muka tsaya akan wannan sura kawai, ba inda za a samu matsala a duniya ma. Saboda haka jama'a, malamai kuke nan, ina ganin wannan sura tana da muhimmanci a gare mu, kuma ya kamata tana daga cikin abubuwan da ya kamata mu bayyana ma mutanenmu idan mun zo musu huɗuba ko mun zo karatu da su. Domin idan dai har ba za a faɗi gaskiya ba, ai batun faɗin gaskiya ne yasa da sanata da shi National Security Advisor da suka same ni, muka yi maganan gaskiya, muka kuma cewa lalle ya kamata a yi haƙuri a daure, babu yanda za a yi. Turawa ma da suke ba musulmi ba suka ce ai duk yanda za a yi, ran da duk kaga wasu mutane sun ɗauki makamai suna yaƙi da jama'a, kuma a taƙaice suna yaƙi da hukuma ne, akwai zalunci a ciki. Saboda haka dole ne kuma yanzu zaman da ake ta yi ana ta gane inda zalunci take shiga, har ɗan adam ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwan shi, ya sace shi, ya yi musu abubuwa da wanda suka yi. Muna fata za mu ci gaba da haƙuri da juna. Muna fata za mu ci gaba da faɗa mu juna gaskiya. Ina fata za mu rungumi wannan sha'ani na maƙwabtaka, domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wanda duk baya girmama makwabcin shi to ba musulmi ba ne, kowane iri ne. Saboda haka ashe kun ga ya kamata mu tashi tsaye mu faɗa mu juna gaskiya, mu yi haƙuri da juna, kuma mu riƙe maƙwabtaka. Batun kabilanci, ai kamar yadda aka yi bayani, ai Ubangiji da ya halicce mu bai ce kawai ya halicce mu don saboda kuma dun ya sa mu kabilu kuma ya ce mu rarrabu ba. Wanda duk ya kawo wannan magana ta kabilanci za ta koma kan shi, domin insha Allahu da Hausawan da Fulanin da duk kabilun da muke da su muna zaune lafiya. Akwai nan kamar nan kudancin Zaria, na yi aiki a kudancin Zaria, Fulanin da ke zaune a gurin suna yin harshen kabilun gurin, suna Hausa. Saboda haka duk wanda ke son ya kawo rigima akan cewa Hausa, Fulani, Gwari, wani iri ne, duk wannan yana kawo ne kawai abin da son zuciya ne, kuma Allah Ubangiji zai mana maganin su. Ina fata Allah Ubangiji ya taimaka ma wannan kwamiti. Ina son in jaddada godiyata da yabo ga shi distinguished senator, domin ni na san cewa shi ne a tsaye kullum ya kai ya kawo, shi ne yake ba shi wannan shugaban National Security Advisor yana ba shawara, kuma suna ba shugaban ƙasa shawara. Ina yaba ma distinguished senator, Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Insha Allah za ka ga sakamakon aikinka a duniyan nan da lahira. Na tabbata ba wata sarautar da za a baka da ta wuce cewa musulmi sun yarda da kai, suna gode maka. Allah ya maka albarka.
Wato, ni abin da ke damuna a koyaushe, akwai mutanen da ya kamata a yi faɗa da su a ƙasar nan, amma kullum sai ba su kariya ake yi ƙarfi da yaji. Ake neman kuma waɗanda suka taso a haɗe a dunƙule, wai dole sai an raba su. Ko mun gane zancen? Yanzu masu tare hanya daga hanyar Daga Jos zuwa Abuja, wayannan masu sai da wayannan, me yake da suna, wayan me amfanin su a Najeriya gaba ɗaya? Su wayannan ba a yi maganan a yanke alaƙa da su ba, wayanda suke neman sai sun kasa ƙasan gida shida. Sai al'ummar da ya zamana asali su aka zalunta. Gabanin wayannan dokokin su fara fitowa na Fulani kar su je kaza, kar su je kaza, kar su je kaza, kar su je kaza, ba a samu matsala na wayannan bandits ɗin da ake ta jingina abin ƙarfi da yaji a jikinsu ba. Zaluntar mutane aka yi. Mutum ne yake da manya-manyan bijimai guda 1000, aka zo duk aka kwashe su gaba ɗaya, wanda guda ɗaya ya kai a ce masa miliyan 5, wani miliyan 6. Aka kwashe su gaba ɗaya, da shi da 'ya'yansa rana a tsaka aka mai da su talakawa. Bai san addini ba, bai san boko ba, bai san addini ba, shanunsa ya sani. Kuma aka kwashe shanun gaba ɗaya, kuma ka ce kar tashi hankali. Sannan bayan wannan da dalilai masu ƙarfin gaske da ke gwada mana akwai shigowan wasu saboda wasu abubuwa da ake samu a wayannan yankunan. Wayannan hankalin al'umma aka hana kowa bacci. To sai yanzu aka zo da maganar ya za a yi a raba al'ummar musulmi, a kakkasa al'ummar musulmi. Kar mu taɓa tsammanin Allah ya sauƙa idan wannan abun da suke buƙata na raba tsakanin Bafulatani ne da Bahaushe za su tsaya a haka, sai sun nemi kuma raba Bahaushe Barbare har yanzu, sai an nemi raba Bafula, an dinga kakkasa al'umman kenan gida biyu, gida 10, gida 10. Shi annabi cewa yi sallallahu alaihi wasallam, laysa minna man da'a ila asabiyya, wa laysa minna man qatala ala asabiyya, wa laysa minna man mata ala asabiyya. Baya cikin mu, ba dan cikin mu ba ne wanda ya tashi ya kururuwa saboda kawai a zo a yi maganan kabilanci. Ba dan cikin mu ba ne, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ko mun yadda musallama kowa akan a ce ba ma tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabilancin banza da shirme da hatsaniyar banza da wofi. Malam ya gaya mana dalilin fayin mu kabila kabila dan kowa ya san juna ne. Wani ba fulatinin nan, wani ba haushen nan, shikenan magana ta riga ta kare. Amma wata ihu, wani ihu da magana ba, wato saboda yaƙi da rushe kabilanci, Allah ganin daman sa ya yaye mai Abu Jahal ya wurga shi a wuta ne, ya kuma ɗauki Bilal ya sa shi a aljanna. Ya ɗauki Salman al-Farisi ya je shi a aljanna, ya ɗauki Abi Lahab ba Quraishi ya wurga shi a wuta. Saboda haka dole ne kamar yadda malam ya faɗi, duk wani ma'arufi aikin malamai ne da aikin abin nan 'yan ƙananan ustazai irinmu, mu umma mu tsaya a kai sosai, mu gaya wa al'umma gaskiya kamar yadda malam ya faɗi. Kar mu damu da za a zage mu. Eh, za su yi zagi, za su yi zagi, kuma ma in ba su yi zagi ba ai ba su isa ba, ai ba su isa ba. Saboda haka za su yi zagi, in abin ya kai matuƙa za su sa hannu, in abin ya kai matuƙa za su iya yin kisa saboda wannan, saboda wata buƙatar su ta biya. Amma mu ji wa kanmu abin da Allah yake nema mu yi aiki. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu walau karihal kafirun. Kar mu taɓa jin cewa za su yi nasara, matuƙar za mu yi aiki, matuƙar muka zauna ne za su yi nasara. Za su zo da kayan yaƙi da kayan faɗa iri-iri cikin al'ummarmu, amma mu ji wannan ɗin ba komai ba ne in ana maganan ƙarfin Allah. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin.
Idan kayan faɗan suna firgita ka, ba za ka iya komai ba. In yana razana ka, ba za ka iya komai ba. Amma shi abin da Allah ke so, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasul, ku yi aiki. In kun yi aiki, to shi kuma wallahu ghalibun ala amrihi walakin akthar nas la ya'lamuna. Yawa yawa mutane ba su sani ba ne, amma shi Allah zai yi nasara, zai yi nasara, zai yi nasara, zai yi nasara. Kuma al'ummar musulmi su zauna babu wannan cakulkulin ta ko'ina, to ai kasala sai ta mana yawa. In ya zan kawai ba matsalar da muke kallo, kawai muna zaune kawai, to ai sai abu sai ga da'awa ta yi sanyi. Amma mu duba akwai matsala, akwai rigima, akwai kaza, gabar da yamma, kudu da arewa, kowace matsala mu ji za mu iya insha Allahul karim. Wannan abin da malam yayi ya kamata a ce zuwa juma'a mai zuwa ko wasu juma'o'i masu zuwa, dukkan wani liman ya yi huɗuba a kanta. A ji huɗuba sosai, duk ƙasar nan gaba ɗaya ta rikice akan wannan. To sai su yi ta surutu, su yi ta zagi, su yi ta surutu, su yi ta zagi. To a lokacin da suke surutu suna zagi, lalle mun an bugi kan kusan da kyau. An bugi kan kusan da kyau. Sannan bayan wannan, duk wanda suke tafsirai da darussa tsakanin magariba da isha'i, sai a su yi haƙuri kwana 2 zuwa kwana 3 a gabatar da muhadarori a waɗannan guraren sosai akan wannan matsalar yadda ya kamata kowa ya ji a ƙasar nan rigimar da ake yi yanzu ba mu yadda da wata magana ta raba tsakanin musulmi da musulmi ba. In ya zan ba mu yi faɗa da Birom ba saboda yare, muna rigima da su ne saboda kafurai da suke neman taɓa mu. In ya zan mu da muke yankin Bauchi ba mu ɗauki faɗa da Sayawa a matsayin yare ba, sai da Sayawa a matsayin kafuran cikinsu, saboda mun san akwai musulman cikinsu. Wayanda duk a cikin wayannan musulman ‘yan kaɗan ne, sai ka zauna ka yi tunani, ka gaya mun a Fulani da Hausawa limamai nawa za ka iya kirgawa kai a tunaninka? Za su kirgu? Kawai shi kenan wani zai zo ce mana wai abokan adawa ne, abokan gaba ne, waye waye, Shehu Usman Dan Fodio ya zo ya tada yaƙi, ya tada rigima, ya tada kaza da kaza da kaza da kaza da sauransu. Saboda haka mu bi a hankali, kar wasu zo su ruɗa mana addini, su ruɗa mana al'umma, kuma mu zama wayayyu sosai. Duk wata magana da suka yi a tada 'yan social media su mai da martani, da sun yi rubutu a mai da martani, da sun yi rubutu a mai da martani, kar mu yi shiru. Allah ya taimake mu. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma wanda suka shirya wannan taro muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Yan uwa da suka zo daga nesa da abin nan da mu yan kusa nesa, muna fatan Allah mai da mu gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. Malam.